Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To, har yanzu dai muna nan a cikin littafin Na Gani Ina So, wanda Marliya Ibrahim Abubakar ta wallafa. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata man kwana ne inda muka ji AQ fa ya rasa inda zai sa rayuwarsa. Waɗannan mutane sun cuce shi, sun raba shi da abun da zuciyarsa ke matuƙar ƙauna, sun sa shi ya saɓi Ubangijinsa, yana jin kunyar haɗa ido da kyakkyawa, kenan yanzu za ta riƙa kallonsa a matsayin mazinaci. Muka ce wani tunani ya ɗarsu a zuciyarsa, ko dai alhakin iyayensa ne ya hana rayuwarsa ci gaba, rayuwa take juya shi haka. Don haka ne kuwa ya zama dole ya koma don ya nemi gafararsu. Kimanin shekaru 10 wani abu ne rabonsa da iyayensa da 'yan uwa, yau gashi a hanyarsa ta zuwa garinsu, ko zai tarar da su? Ina kuma ni'imar da yake tunƙaho da son ta? Zai yiwu kuwa a ce har yanzu tana zaman jiransa? Shin menene ma abin da ya rabo shi da iyayensa? To, nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Wato a can Dutsen Ma mutumin tsoho ne sosai, har baya iya gani sosai saboda bakin ciki. Kukan da yake yi ne kowace rana ya tilasta wa idanunsa da sashewa. Kimanin shekaru 12 kenan yana cikin kunci, takaici da bakin cikin rashin matarsa da ɗansa Abdulkadir. Ya tashi ya shiga gidan da a yanzu ya zamo sai shi kaɗai ke ciki zaune, ba wa ba ƙane ba yayye ƙanne ɗa bare mata. Yayin da tsohon zuciyarsa ta narke, hawaye ya fara sintiri a kan sajen fuskarsa da ya tuno da rayuwarsa. Wato shekaru 12 a can baya, sunan tsohon Umar Faruk. Iyayensa 'yan asalin wani ƙauye ne, shi kaɗai suka haifa, bai haura shekaru 9 ba ajali ya riski iyayensa. An waye gari ne aka ga an musu yankan rago, ya ci kuka iyakar ransa. Daga nan tsanar da aka yi wa iyayensa ta dawo gare shi, zuwa makaranta ya gagare shi, wahala ce abincinsa, shansa da suturarsa. Ɗan gidan da suka bari ya zama na ƙanne da yayyen uba, dole a soro yake kwana don ba shi da gata sai Allah. Sauran 'ya'yan dangi suka tashi cikin gata, su je makaranta, su ci mai daɗi, su sa sutura mai kyau, amma banda Umar. Tsananin masifa ne ya sa shi yin gudun hijira zuwa Dutsen Ma. Bai san kowa ba sai Allah, shi ne sharar titi, dako, turin kura, sayar da pure water da biredi. A haka Allah ya haɗa shi da wani bawan Allah mai tausayi, ya ɗauke shi yana yi wa iyalinsa wanki da guga, ya riƙa tura shi makaranta da yaransa Ismail da Zulaihat. Da taimakon Allah da na Alhaji Abdulkadir, Umar ya kammala NCE ɗinsa a nan Isa Kaita. Aka ɗauke shi koyarwa a nan makarantar 'yan mata ta Dutsen Ma. Alhajin da kansa ya saya masa fili ya gina. Abin mamaki dai ba zai ƙare ba ga lamarin Ubangiji, domin lokacin da Zulaiha ta kammala makaranta aka nemi ta fitar da miji, sai ta ce Umar take so. Wannan al'amari ya daɗaɗa ran su Hajiya Firdausi. Ba jimawa aka sha gagarumin biki, alhajin ne komai. Zulaiha yarinya ce son kowa, ga ladabi da biyayya, addini, akwai son tsafta, uwa uba tausayi. Shekarunsu 5 sannan suka haifi ɗansu na farko, aka sa masa sunan baban Zulaihat. Shekaru 4 bayan nan suka sake haihuwar Muhammad Nasir, sunan mahaifin Umar.
Yaran sun taso cikin gata da tarbiyya. Kwatsam nan sai Umar ya haɗu da wani ɗan uwansa a kasuwa. Da komawarsa gida ya ce, Umar da ake zaton ya mutu a uwa duniya yana dutsen ma ya yi arziki. Wata rana yana zaune da iyalinsa bayan ya taso daga aiki aka yi masa sallama. Wa zai gani? Ɗan uwan nan nasa ne da wata budurwa ƙanwarsa sai ƙannan mahaifinsa. Hakika baya da maki kamar su, sai dai sun fi ƙarfin wulaƙanci. Ya karrama su inda suka shiga neman gafara abin da ya faru. To akwai shi da tausayi kamar matarsa, don haka ya yafe musu. Daga wannan rana ya ci gaba da zama da ‘yan uwansa ana zumunci. Wannan yarinya Ramatu ya ce a batta nan ta ci gaba da zama da iyalinsa. Akwai wata yarinya ‘yar maƙocinsa Ni'ima, tare suke yini da AQ da Ramatu, makaranta kawai ke raba su. A haka ne soyayya ta ƙullu a tsakanin AQ da Ni'ima, wai ashe ita kuma Ramatu son shi take yi. Wannan abu sai riƙa damunta. Yakan ga idan an tashi makaranta ta daɗe bata dawo ba, idan ya fara faɗa sai ta ce aiki ta tsaya ta ƙarasa a makaranta. Suna gab da zana jarabawa ƙarshe rikitaccen al'amarin ya faru. AQ ya dawo makaranta da wuri, ita kuwa Ramatu sai da yamma. Da Umar ya fara faɗa sai ta fashe da kuka. AQ ya shiga lallashi, ta dube shi a watse ta ce, Allah ya isa tsakanina da kai, na ce ka aure ni ka ce ni'ima kake so, shine ni ka ɓata min rayuwa. Gashi yanzu na je asibiti daga makaranta an ce ciki gare ni. Wayo Allah na bani na mutu. Hankalin kowa a wurin ya tashi, ba ma kamar AQ da ya ruɗe, wannan wani irin ƙazafi ne. Ya dube ta, ki ji tsoron Allah, ki san cewa za ki mutu, na taɓa kama ko da hannunki? Tana sharɓa kuka ta ce, dama mana ka ce in ji tsoron Allah, idan ƙarya na yi a kira Ni'ima a tambaye ta mana. Daidai nan Umman Ni'ima ta shigo, ta dubi Umar ta ce, ka ja wa yaronka kunne ya daina shige wa ‘yata, don ita ba ‘yar soyayya shan minti ba ce, wallahi an dai ji kunya. Tana fita ya ɗauki ɗansa da mari, ka bani kunya Abdulkadir, na ɗauke ka yaro mai natsuwa, amma ba komai, kanka ka tuƙa wa tuwon tulu, kuma ka sani ba zan ci gaba da zama da kai ba. Don haka ka tattara ya naka ya naka ka ban min gida, ba ni ba kai, ka rasa wanda za ka shuka wa rashin arziki sai ‘yar uwarka. Wannan abu da me ya yi kama? Ya fashe da kuka. Zulaihat kuwa ta kasa magana. Muhammad Nasir kuwa kuka yake ganin mahaifinsa na yi. Abdulkadir ya tsuguna gaban mamansa, mama, wallahi yarinyar nan ƙarya take yi, ki taimaka ki bawa Abba haƙuri. Yanzu idan na tafi in je ina, wa na sani, ke mahaifiyata ce. Sai ta ɗaga masa hannu. Ni da kai duka muna ƙarƙashin ikonsa, ni ba zan shaide ka ba, mutum don ka haife shi ai ba ka haifi halinsa ba, kawai ka bi umarninsa, kai ka jawa kanka. M. Nasir ne ya je ya faɗa wa Ni'ima, shine ta bayar da wannan takarda aka kai wa AQ. Har zai fita ya dubi mahaifinsa, Abba, kun ce nawa ne kuma kun kore ni, to idan na tafi waye zai kula da abin da za ta haifa? Ya ce, ai insha Allahu ma ba za ta haife shi ba, idan ma kaddara hakan ta gifta shi ma sai mu kora shi uwa duniya kwa haɗe a can. Ya ce, Abba, akwai rashin adalci ga saurin zartar da hukunci ba tare da ƙwaƙƙwaran bincike ba. Zulaihat ta datse shi ta hanyar zuba masa tafi, ta tura ƙeyarsa waje. Yam Nasir ya riƙe ƙafar yayansa yana kuka, ta finciko shi ta maida ƙyaure ta rufe har ya buge masa goshi, nan da nan wuri ya kumbura. Hawaye ya ƙi daina zubowa daga fuskarsa, yanzu tunaninsa ɗaya ina zai nufa, wurin wa zai je.
Bai yi tunanin zuwa wurin kakansa ba, kawai ya hau mota zuwa Katsina. Yana barin garin, 'yan sanda suka bayyana a gidan. Umar ya ce, "Lafiya?" Wani daga cikin 'yan sandan ya ce, "Muna tuhumar ka da tu'ammali da miyagun ƙwayoyi, don haka za mu binciki gidanka." Zuciyarsa ta cika da tsoro, ya ce, "Bismillah." Bincikensu ya nuna cewa sun gano jakar leda hoda iblis guda biyu da garin tabar wiwi. Nan da nan aka zuba masa ankwa, bakin cikinsa ya ƙaru. Har za su fita, Zulaiha ta tsayar da su tare da roƙon 'yan sandan da su ba wa mijin nata damar rubuta mata tikitin rabuwar aure. Nan fauri ya ƙara hautsinewa, dole ta saye mata saki ɗaya. Kai duniya, ina za ki da mu? Babu irin ƙoƙarin da baban Zulaihat bai yi ba don ganin an ba shi belin ɗin Umar, abun ya ci tura har zuwa ranar da aka gurfanar da shi gaban kuliya. Aka gabatar da wan baban Umar da yayansa da ƙanwarsa Ramatu a matsayin shaidu da suka tabbatar wa kotu cewa dama sana'arsa ce tun yana yaro. Wai abin da ya rabo shi daga gida kenan, don sun sanar da shi gaskiya ya ƙi bari. Nan aka yanke masa hukuncin ɗauri tare da horo mai tsanani. Ranar ya tabbatar maƙiyinka dai har abada baya ƙaunarka. Abin da dai ya sani, ya miƙa wa Allah dukkan lamarinsa. To ashe dama cikin da Ramatu ta ce tana da shi ƙarya ne, sun shirya wannan abu ne kawai don tarwatsa zuriyar Umar da rayuwarsa. To Ni'ima kuwa bayan ta ƙara karatunta, aka yi aka yi ta fitar da miji ta ƙi, ta ce sai dai AQ. Ganin abin ya ta'azzara ya sa aka aura mata wani, kullum ya kawo ƙarar bata kula shi, koyaushe kuwa tana ɗaki kulle, sai ya fita ta fito, kafin ya dawo ta koma. Da al'amarin ya dami zuciyarsu, sai suka je suka yi mata dukan tsiya har ta kai ba ta iya tashi. Ranar ya yi galaban mallakarta, da ta tabbatar ya gama tarwatsa rayuwarta, ya rusa tunaninta da alkawarinta, don me za ta faɗa wa AQ? Wannan ya sa ta haɗe zuciya ta mutu kafin gari ya waye. To bayan Umar ya ƙara shi adadin shekarunsa a gidan yari, sai aka sako shi ya nufi gidan su Zulaihat domin yana matuƙar son ta. Mai gadin gidan ya tambaya ko suna ciki, na ya shaida masa ai tuni sun tashi, matarsa kuwa ta mutu, wai an ce baƙin cikin abin da mijinta da ɗanta suka yi ne ya kashe ta. Ya kawo takarda ya miƙa masa, in ji ubanta. Takardar Zulaihat ta rubuta ta. Na nufi gidana yayin da na tarar duk ciyayi sun lulluɓe ƙofar gidan. Na share yanar da ta yi wa ɗakin ado, na zauna na haɗa kai da gwiwa, ba na tuna komai sai rayuwata da iyalina cikin gidan. Maganar ɗana ta dawo a raina da yake cewa, "Abba, akwai rashin adalci fa ga saurin zartar da hukunci ba tare da ƙwaƙƙwaran bincike ba." Yau kam ya san ya yi rashin adalci ga AQ, ya yi nadama, to ko ina ɗansa M. Nasir? A cikin wasiƙa ta nemi gafarar cin mutuncin da ta yi masa na tilasta shi ya bata takarda, ta nuna ta gane sharrin 'yan uba ne kawai, ta ce ko bayan ranta idan Allah ya sada ni da Abdulkadir in nema mata gafararsa, za ta mutu da son mu a ranta. Ina ƙara shi karantawa na jirena ya ƙara ƙunci, ɗana ya shiga uwa duniya, ɗayan ban san inda yake ba. Sun yi sanadiyar raba ni da matata, sun jefa ni cikin jalala, kai can rayuwata. Wani al'amari da fita mun da hankali shine irin yadda mutane suka tsangwame ni bayan fitowata, kai tamkar ranar da aka kama ni da laifin. Ba ni da damar fita cikin gari sai yara sun riƙa bina suna watsa min ƙasa wai ga tsohon banza. Dole na daina fita sai dare yayi in samu abin da zan ci. Idan ma ban samu ba haka zan kwana da yunwa.
To ganin na daina fita, sai suka riƙa yin bayan gida a leda suna jeho min tsakar gida. Hakan bai wadatar da zuciyarsu ba, sai da suka balle min ƙyauren gida suna shigowa suna yin ba hayar da fitsari a tsakar gidana. Na samu igiya na ɗaura ƙyauren, shine suka riƙa jifata da duwatsu. A nan na je na shaida wa 'yan sanda ko me ke faruwa. Aka yi shela a gari, duk wanda aka kama za a ci shi tara da ɗaurin shekara guda. To wannan ya sa na samu sassauci. Ba ni da yawan shekaru, amma tsananin wahala da baƙin ciki, kunci da takaici sun sa na zama tamkar mai yawan shekaru, zuciyata da idanuna kullum kuka. To yana cikin tunanin rayuwarsa ya ji an dafa kafaɗarsa. Ya ɗaga kai don ganin waye ya shigo gidan da kunci ya mamaye, duk da irin sauyawar da ya gane shi. AQ ne gudan ransa. Su duka hawayen murna kawai suke, suka rungume juna, yana kuka yana bashi labarin abubuwan da suka faru. Ya roƙi gafarar ɗansa, shi kama ya san koyo ya mutu to ya mutu da farin ciki, yau ga shiga ɗansa AQ, ina zai kai ransa don murna. AQ ne ya ɗauke shi suka juya zuwa Katsina don samun kwanciyar hankali. A mota yake ba wa mahaifinsa labarin abin da ya faru. Wato, "Abba, bayan ka kore ni sai na nufi Katsina. Duk wani aikin da ka san talaka zai yi da hannunsa na yi, wurin kwana na kuwa rumfunan kasuwa. ‘Yan kuɗin da na samu ina tarawa nan ATC na je na samu shugaban makarantar, na yi masa bayanin daga inda na fito da labarina. Na nemi ya taimaka min in zana jarabawa ta ta ƙarshe, na kawo 'yan canji na na bashi. Har yau ba zan taɓa manta alherinsa a gare ni ba. Da aka yi jarabawa ta fito, na ci takardun da ba ɗalibin da ya taɓa cin masa. Kwamishinan ilimi na jihar a wannan lokacin shi ya ɗauki nauyin karatun na ƙasar waje. Wannan shugaban makarantar kuwa a gidansa na zauna da ɗan wajensa Safiyan zuwa lokacin da na fara aiki. Bayan kammala digiri ɗina na farko na gina gida na koma, amma har gobe a gidan nake komai. Ta dalilinsa na zamo abin da na zama yanzu. Ya ci gaba da bashi labarin haɗuwanmu da yadda aka raba mu ta hanyar sihiri kawo lokacin da abun ya ƙare. Ya ce, "Abba, damuwa ta yanzu ɗaya ce, ina son yarinyar, gashi na lura yanzu kamar ba ta sona, akwai wani saurayi da nake tsammani yanzu shi take so. Ni idan na gan shi gabana faɗuwa yake, ban san waye shi ba, ina ji a raina in har ta zaɓe shi ba zan iya jayayya da shi ba." Ya ce, "Ai in dai kana kan gaskiya to kwantar da hankalinka, sai fa idan ba matarka ba ce. Mu je dai, idan mun natsa mun san abun yi ko?" To ni kuwa sha'awa na to a can Abuja ina zaune a ofis, M Nasir ya shigo. Muka yi wa juna murmushi, na harare shi, ya ce, "Ki daina yi min wannan kallon." Yana magana tare da shagwaɓe fuska a tamkar wasu yara ƙanana. Ina ta dariya, yi min gwalo. "Yarinya, gari ki ruba wa kanki asiri, in aika a san wadda ake ciki, amma fa sai kin je hutun ƙarshen mako zan zo." Na ce, "Na ji, ni dai gara in san matsayina, na lura kafai." Na yi shiru. Ya ce, "Ni ko za ki gane kurin ki yarinya." Na ce, "To ɗin lalle ma yaro." To a can ba tsari zaune nake akan kujera ya tsugune, na ɗora hadisi akan cinyoyina, yaya na zaune akan tabarma. Mun kammala darasinmu na yau, muna cikin hira wayata ta yi ƙara. Yam Nasir ne. Na ce wa yaya, "Ba ni minti 5 zan je in shigo da mutumin ka, yana waje." Alhaji da ke cikin ɗaki yana tilawa Alkur'ani mai girma ya ce, "Abinda kawai kika zaɓa wa rayuwarki kenan, ke ce yau a waccan ƙasa, gobe a wancan gari aiki, kawo wancan abokin karatu ne, rakito wancan."
Da ni kike magana, zan baki mamaki. Ina fita kunya ta kama ni don ganin ba shi kaɗai ba ne, har da iyayensa. Na gaishe su cikin fara'a. Muna shiga cikin gida wayata ta sake yin ƙara. To ganin sunan AQ yasa da na share, sai na ga kowa wurin ya tsiro min idanu. Maimakon in ɗauka sai na lallaɓa na sa ta a silent, na cewa yaya yana da baƙo a waje. Ya gano ni sarai. Fitarsa ba jimawa ya shigo da AQ da wani wanda ba zan kira shi tsoho ba, sai da cijo mai yawan kwarjini. Ba na raba ɗaya biyu, abban AQ ne. Da sauri Yam Nasir ya rungumi da cijon. Abana, wayo daɗi, ya Abdulkadir, dama kana raye. Nan fa wuri ya hargitse da munna. AQ ya ga ƙanansa, ga kakansa Alhaji Abdulkadir, ga kakarsa Hajiya Firdausi, mu dai muka zama 'yan kallo. Sai da komai ya lafa, abban AQ ya gabatar da kansa a matsayin mai nema wa AQ aure na. Jan haka gaban M Nasir ya faɗi, ni ko har na san da don fargaba. Alhajin M Nasir ne ya yi maslaha da cewa hakika wannan al'amari akwai rikitarwa, sai dai dole za a faranta wa wani a daɗaɗa wani, don haka yanzu cikin kowa zai haƙura, kai ne za ka ci girma ko shi zai ci karanta? Kowa ya tsuru, sai ko na dube su na ce, Allah ba a gafarce ni, zan ɗan sa baki a cikin sha'aninku na manya. Ni ba mu yi da AQ zai turo ba, asali ma babu soyayya a tsakaninmu. Yam Nasir kuwa, ni na ba shi izinin turowa gidanmu, amma tun da al'amarin ya zo a haka, shi ma sai ya haƙuri, ina da zaɓi na.